Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masoya na faɗin duniya, abin mamaki baya karewa a duniya. Wannan shine bidiyon da ya shahe kawayen sadarwa a faɗin duniya wajen tahiyar da Emmanuel Macron yake zagaye ƙasashe na Azi. Kamar ya mun ce ƙasashe na Azi shine yankin da ya shahi su Rasha, su ƙasashen da sauransu, wannan yankin Azi. Yana can wurin harakokin ziyarce-ziyarcen shi. A cikin wannan bidiyo sai aka ga matar shi Birji, Brigitte ko Birji take, ta mare shi wuri ya hito da cikin jirgi. Wanda kuna gani bisa wannan bidiyo ga inda ta mare shi, ta ɗan tunkuɗe hakan nan. To wannan wa shine shugabannin da wai su 'yan siyasa suke son mu koyi da su. Su ne wannan shugabannin da wasu ƙasashe suke tsoron su kamar suna tsoron Allah. Su ne waɗanga ire-iren su Emmanuel Macron, shine irin su Tinubu, irin su Alassane Ouattara, irin su Macky Sall, irin su Patrice Talon da sauransu, da sauran ƙasashen Afirka suke tsoro idan suka yi magana sai su diba kamar ma wahayi ne aka sauko musu. Wallahi 'yan uwa, mu gode ma Allah, mu gode ma wannan shugabanni da Allah ka muna na CNSP. Wannan shugabanni sun saka ne sun ka muna alƙiblar ƙasashenmu. Yanzu wanda yake tsoron irin wannan shugaba wanda baina jama'a matar shi ta mare shi, matar shi ta mare shi, zaman shi wai na shugaban ƙasa wanda ake cewa a cikin duniya shine na 11 cikin harakokin ƙarhin shugaban ƙasa, shine na 11, a ce matar shi ta mare shi. ‘Yan uwa, wallahi ‘yan Afirka mu harka, mu san da cewa mu da Allah ya sauko ma da Alƙur'ani mai tsarki, mu da Allah ya sauko muna bisa ga abubuwan da muke mu musulmi, kuma sannan mu Afirka muna da al'ada ta ƙwarai, wanda al'adar musulmi ko Kirista ne balle musulmi, zaka ishe Kirista ma yana da al'ada shi ta ƙwarai. To balle mu musulmi, mu da Allah ya sauko ma da Alƙur'ani mai tsarki. ‘Yan uwa, wanga bidiyo ko partage ne ya zo ko ina, kuna ganin ga inda ta mare shi. Kai duniya, Emmanuel Macron ya tozarta a idanun duniya. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya tsare mana shugabanninmu, Allah ya tsare mana ƙasarmu ta Nijar, Allah ya ba mu zaman lafiya, shugaban ƙasar mai adalci zaɓen Allah, Abdurrahman Tchiani, General Darme, Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙara maka kuzari, Allah ya kare ka da kare shi, Allah ya haɗa kawunan mu 'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allahu, kullun ƙasar Nijar sai haska take, tana samun ci gaba albarkacin zakkuwa mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani. Mutane suna ganin irin ayyukan da ake yi cikin Nijar. Gashi nan kamar wanda kuka gani. Ayyuka ne ake yi, garuruwa inda mota ma ba ta iya shiga, amma ana sama musu hanyoyi gashi nan kamar yadda kuka gani katarfila yana aiki. Ana sama mutane hanyoyi da kuma ruwan sha kamar yadda kuka gani. Har a ja musu tiyuna su tafi zuwa cikin ƙauyensu su zo su ba su ruwan sha. Wannan sai aikin mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani. Idan kuka zo bakin shiga Niamey, za ku ganin Niamey ta ɗauki sabon falali, inda ake yin hanyoyi double voie, hayya ta zuwa da komowa. Ba irin kwalta wacce ne ba wadda ake yin santi 5, a'a, wannan kwalta mai kauri ce wadda shekaru aru-aru take yi tana aiki a cikin ƙasarmu ta Nijar. Bayan haka akwai abubuwa da dama wanda an kai, samar da ruwan sha, samar da hanyoyi da ayyuka gashi nan da gandari wanda ake yi, wanda yanzu ake ba mutane duk wanda yake so, ko ba cikin garinka ba ka zo a baka wuri ka yi aiki, kuma gwamnati za ta baka taki, kuma hiyar da ta hiyar da muke yi ƙasashen Libya da ƙasashen Algeria muna wahala. To ga dama ta samu. Onaha ta buɗe wurare da dama inda 'yan Nijar za su zo su yi aiki kuma su samu amfanin wannan aiki. Ba gwamnati za su ba wannan abu, a amfani ne na ƙasa wanda su kansu za su sama kansu amfani, wanda muna alfahari da wannan gwamnati mai albarka ta Abdurrahman Tchiani. Kullum shine muke ce muna, kullum 'yan Nijar mu tayya wannan shugabanni da addu'a. Sun zo muna da abubuwa kala-kala wajen samar da ruwan sha, Samar da aiki yi ga matasa, sannan sani ya kamata da sanin faɗin albarkacin baki yadda 'yan Nijar suke samu suna yi. Yau wanda ya kawo muna wannan abu, amma za ka ishe mutane waɗanda suke da ruɓaɓɓar dubara da suke sarbon su bai aiki, su suke hitowa kullun idan suka ga an yi wani hari wani wuri, za su zakkuwa su yaɗa wannan hari, su ce ai an kai hari kaza, an kashe soja kaza, ayi kaza, ayi kaza, wanda waɗannan su ne les vrais terroristes. Wannan su ne 'yan ta'adda na ainihi. Duk wanda ɗan ta'adda yake zauwa ya kashe mutane, ya kashe sojojinmu, ka ɗauko wannan abu ka yaɗa shi da sunan wai ka ji daɗi an kashe sojoji, da sunan ka ji daɗi an kashe wasu civil, da sunan ka ji daɗi an kashe wasu mutane inda ba yankinka ba, to ka sani da cewa kama tadinu tudanu, duk abin da ka yi Allah zai maimaita zuwa a kanka. Wannan maye-mayen 'yan ta'adda su ne waɗanda suke ɗauko wannan rahotanni suna yaɗawa. Idan kuna neman 'yan ta'adda, to waɗannan su ne 'yan ta'adda. Yau gashi kowa ya gani irin ci gaban da an ka samu a cikin ƙasar Nijar. Irin ci gaban da an ka samu wanda talakan Nijar ya gani a ƙasa albarkacin mai daraja, mai girma, zaɓin Allah Abdurrahman Tchiani. Ayyuka da dama suna ganin ana yin su, amma baƙin ciki da harakoki irin na rashin sani ya kamata da rashin sanin ciwon kai, saboda siyasar da ta zo a cikin Nijar ta ɓata musu kanu, ta kawo musu ƙabilanci, ta kawo musu su idan ba su ba ne ba, to ba wanda ya kai wannan abu. Kuma ku sani da cewa kuna faɗa da Allah ne, saboda shi munafiki Allah ya ce ko a cikin wuta shine ƙasar wuta duka baki ɗaya. To ku sani da cewa duk munafucin da kuke yi, insha Allahu akan ku zai ƙare, kuma Nijar sai ci gaba take yi. Wannan shugabanni namu na CNSP, shugabanni ne wanda sun ka zaka, suka ka ci gaba a cikin ƙasa, sun ka kama talakan Nijar ci gaba, suka ka muna arha abinci, suka yi nationaliser abubuwa da dama wanda a da can Nijar ba mu san su ba, amma sun kawo muna ci gaba kala-kala wanda ɗan Nijar idan ba gode ma wannan shugabanni ba, bai kamata ka kushe musu ba. Wallahi wannan shugabanni sun sai da rayuwarsu ne domin su ceto ƙasar Nijar, su sa Nijar a santa a idanun duniya, su sa ɗan Nijar san valeur ƙin ƙasar shi ta Nijar. Waɗannan mutane idan ba mu gode musu ba, to mu sani da cewa suna da alhaki a kanmu. Shugabanni ne wanda sun ka zaka ba don duniya ba, shugabanni ne wanda sun ka zaka ba don su tara kuɗi ba, ba don su tara motoci ba, ba don su tara gidaje ba, a'a, sun zaka na don su ba da rayuwarsu akan talakan Nijar. Yau talaka idan ba gode ma wannan shugabanni ba, bai kamata kushe musu ba. Abdurrahman Tchiani, tun daga gare shi, Général d'armée yana ɗaukar salaire ƙin shi iri yanda ake ba shi lokacin yana soji, shi yake ɗauka. Baya ɗaukar dai miliyar iri yanda shugabanni na siyasa suke raro mai kuɗi. Ali Muhammad Lamine Zeine yana ɗaukar kuɗin shi ne akan kuɗi wanda ya kamata dan domin a gina ƙasar Nijar. Duka waɗannan mutane tun daga su Salifou Mody, su Général Toumba, su Colonel Ibro da sauransu, duka CNSP sun saka ne sun ka ci gaba a cikin ƙasarmu ta Nijar. Menene yasa ba ku nuna alherin da ake yi a cikin ƙasa? Kullum in kun ka to sai dai ku kawo zargi da cewa an yi kaza, an kashe wani kaza, an yi kaza, kuna yaɗa ƙabilanci, kuna yaɗa abin da bai da kyau. Ku sani da cewa ranar gobe alƙiyama Allah zai tada ku ya tambaye ku akan irin abubuwan da kuke yi. 'Yan uwana 'yan Nijar, mu ci gaba da ba da gudunmawa wa ƙasarmu, mu ci gaba da jan hankali ga 'yan uwanmu, mu ci gaba da yi ma wannan shugabanni namu addu'o'i domin sun zaka domin ƙasarmu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa, ku zayin partager, kuna yin liking bidiyo, sannan na kuke ganin abubuwan da muke iza muku, kuke ganin irin abubuwan da kuke gani wanda muke kawo muku nan ɗaya bayan ɗaya. 'Yan uwa, gaba dai, gaba dai, Allah ya tsare mana shugabanninmu, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasarmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wata sabuwa, wata sabuwa. AES za su buɗe sabuwar banki. Ca, dandan dandan da an zo gurin. Sabuwar bankin da aka je aka yi zama a Mali, masu kula da harkokin kuɗin ƙungiyar AES. Mali, Burkina Faso, za a buɗe wata sabuwar banki ta alaƙa ta haɗin gwiwa tsakanin Mali, Burkina Faso da Niger. Wannan banki ita za ta ba da dama daina aje kuɗi a bankin France da BCEAO, za su dinga aje kuɗinsu a bankunansu masu inci wanda suke ƙarƙashinsu.
Ya abin yake? Allah ba da sa'a da rabo. Jama'a, bankin France, kuɗin sefa da ake bugawa, kaso 65 ake ajiyewa a France, a baku 35 shine za a baku je ku yi aikin da za ku yi. Kuma aikin ma sai an tambaye ku me za ku yi da kuɗin sannan a baku shi. To yanzu masu ilimi masu kula da harkar kuɗi na Niger da shugabannin gwamnatin shi sun yi zama akan buɗe banki mai zaman kanta tasu ta kansu, mallakin su, wadda za su daina aje wannan kuɗi a France, su daina aje wannan kuɗi a BCEAO, su buɗe banki tasu da za su dinga aje kuɗin su. Amma wasu kuɗi za a aje sefa? Masu ilimi suka ci hanyoyi ne da dubaru na buga kuɗi wanda aka ɗauko, amma an zo gurin shure-shure baya hana mutuwa. Yanzu fa za a yi ta ta ƙare, dole ne su buga kuɗi ba ta kewaye-kewayen da za a yi ma turawa. Abu ne wanda ake yin shi wankin ɗan Kano ma a bakin tafki. In har sai face za a ci gaba da ajiwa wannan gurin, to duka abin aikin banza ne, ba da yan kallo ne. Ba ya da bambanci da wancan kuɗin da ake ajiyewa a France da nan Niger da ake ajiyewa a wagga banki da za su buɗa, in dai ba su buga kuɗi nasu ba. Dan tsarin dole ne kuɗin in aka bugo su daga France, dole ne kaso 65 ne za a ajiyewa a baku wannan. Kenan wannan 35 ɗin su ne za a baku zo ku zuba a cikin wanga bankin taku. Ba ya da wani bambanci kenan da buga sabuwar bankin da tsohuwa da tsohon tsari, duk ɗaya ne. Dole ne sai sun buga kuɗi nasu na kansu. Mali ta fara aji zinariya, Burkina Faso ta fara aji zinariya. Wannan zinariya ita ce masu ilimi suka ce suna hasashe, suna zaton to shirye-shirye ne na buga kuɗi. Yanzu saura Niger. Niger za ta fara aji zinariya, har yanzu ita kaɗai ta yi saura da za ta fara tara zinariyarta. Mali ta fara tarawa, Burkina ta fara tarawa, suna suna ajiwa, Niger ya yi saura. Don haka Niger in suna so, su ma dole sai sun taro tasu zinariya, sun buga, sun tara. In an tara sannan a ci a buga kuɗi. Buga kuɗi jama'a, da zinariya ake buga kuɗi. Zinariya ita ce ke bada garanti na a buga maka kuɗi su yi ƙarfi, ko kuma ka sayi ko ka ƙera, ko ka tono zinariyarka, ko kuma dai ka sau. Kuma zinariya mai ɗumbin yawa, mai ɗumbin yawa, ba 'yan tiyoyi ba, 'yan ƙwarori. In ana son kuɗi su yi daraja, dole sai an tono zinariya mai bala'in yawa an tara. Shi zai bada garanti na buga kuɗi, kuɗin su yi ƙarfi, su yi ƙarfi, kuma a buga masu yawa. Da haka wannan tsari ne mai kyau da amma dole sai an sa ido a kan shi, kuma sai an ƙara tashi tsaye. Yanzu fa an zo gurin, za a taɓa hancin Faransa, za a taɓa idanta, za a taɓa bakinta. Wanga wurin ne Faransa take tsoro a zo, amma har yanzu tana jira ta gani cewar to za a yi kuɗin ko ba za a yi ba. Don haka wannan ƙara zage damtse ne za a yi a sa ido da kyau a gani. Wa'annan mutane a musu addu'a, Ubangiji Allah taimake su akan niyya da suka ɗauko. Magana buga kuɗi, duka masu ilimi na duniya sun yi ittifaki cewa dole sai sun buga kuɗi nasu na kansu in suna son su fita daga wannan tsari na karya tattalin arziki. Duk arzikinsa ga hannun Faransa yake. Allah ka bada sa'a da rabo, Allah ka sa a yi nasara. Buga kuɗin sefa ko daina cin kuɗin sefa jama'a, Faransa ta ci mutuwa ce tsakaninta da ƙasashen da take buga ma kuɗi. Dole ne duk wanda ya ce zai buga wannan kuɗi, zai daina cin kuɗin sefa, to ya san cewar mutuwa ce ya sayi da kuɗin shi. Su ma France, duk wanda ya ce zai buga kuɗi, su ma ransu ne yake son hiddawa. Don haka yanzu IS da France, IS tana son hiddaran France, France tana son hiddaran IS. Muna addu'a Allah ya ba IS in mu nasara, Allah ya sa su yi nasara su buga wannan kuɗi. Dole ne fa an zo gurin. Yanzu magana buga kuɗi ita muke jira a zo gare ta. A ji to yaushe ne za a buga su, yaya ne magana buga kuɗi? In dai ba a buga kuɗi ba, duk kuɗin da za a so in dai sai face za a ji. Jama'a, ana nan gidan jiya noman goshi. Dole ne magana buga kuɗi sai ta biyo baya. In dai bata taho ba, to ana nan jiya iya.
Emmanuel Macron na Faransa ya sha mari, kai ba ma bari ba ne, guntsirar baki ne a Hausa ake cewa. A cikin visit shi da ya fara zuwa ƙasashen Azi, sabkar shi a Vietnam, ana buɗe kofan jirgi, ku diba ku gani. Emmanuel Macron gashi nan matar shi, ko matar shi ne ko mijin shi, wanda dai ake kira Brigitte kinnan, gashi nan kuna gani da hannu ya tura bakin Macron ya buge shi a haka. Ba nan ta ƙare ba, daga sunan kuna gani da ya zo sauka ta cikin jirgin nan, ya jira wannan Brigitte kin Sai ya ba ta hannu ko ya ba shi hannu, amma sai ta ƙiya. Haka suka sabka. Idan Allah ne ya tozarta ka, tozarta ka yake duniya duka ta gani. Wannan shi da ya sani. Amma shugaban ƙasa a ce gashi nan wai a cikin jirgi, kamera duniya duka tana gani. Ta zo an tura ma baki, an tura ma fuska haka daga wanda kake kira mataka. Gaskiya cin zarafi ne na president, cin zarafi ne na ƙasa mai su dai suka sani. Mu dai Allah ƙara rufa mana asiri, ya ƙara rufa ma ƙasashen mu asiri, kuma mu riƙe mu kama tahiya, mu mutunta kanmu, mu gina ƙasarmu. Cikin abubuwa da ake na alfahari kuma cikin mutane wanda ya kamata mu yaba, gubernar king Difa da ma'aikatan shi kuma da mutanen Difa, ƙoƙari suke na samun ingantaccen abinci. Sai mu haɗu a wancan bidiyon insha Allah. Allah ya samu dace.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.